Assalamu alaikum. Alhamdulillahi, yau zan so in yi wa mutanen jihar Kano albishir kuma taya su wato magoya baya masu neman zaman lafiyar jihar Kano da kuma magoya bayan Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu murna cewar yau kotu ta zauna a Abuja domin sauraron wato ɗaukaka ƙara da wato Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi domin hukuncin da kotu ta yi na kotun jihar Kano, wato State High Court kenan. To abin da zai baka sha'awa da mamaki, yau dai shine zama kusan na uku kenan da ya kamata su da suka ɗaukaka ƙara su kawo hujjojinsu domin a saurari ƙararsu, kamar yadda aka saurari ɗaukaka ƙarar da muka yi a wato a kotun da muka yi ta Federal High Court da muke cewa kotun ba ta da hurumi. Amma abin sha'awa da abin mamaki shine yau sai gashi wato kafin ma mu je kotu tun ajiya sun kawo mana takardu na cewar sun duba cewa sun yi wasu kurakurai a cikin takardun da suka kai gaban kotu, saboda haka suna neman kotun ɗaukaka ƙara ta ba su dama domin su gyara waɗannan kurakuran. To kuma magana ta gaskiya, mu mutane ne kullum masu son adalci, masu son wato a yi abin da ya dace. Saboda haka mu a ɓangaren mu da muke kare mai martaba sarki da kuma muke kare wato gwamnatin jihar Kano, muka ga cewar babu dalili da za mu je muna ɓata lokaci. Saboda haka ba mu yi suka ko ɗaya akan wato neman da suke na gyara kurakuran da suka yi ba. Saboda haka kotu sa saurari wannan roƙonsu da cewa sun gano kurakurai suna so su gyara, wato abin da ake kira amendment. Saboda haka kotu ta ba su dama ta shigar da gyare-gyaren da suka yi, kuma ta yarda da cewar mu ma an ba mu kwana 7 domin mu je mu amsa wannan kurakuran da wato da suka yi, wato mu mai musu da martani a rubuce. To abin da nake so kuma sake tabbatar da mutanen masu son zaman lafiya na jama'ar Kano shine mu sani fa ita wannan shari'a da ake yi ta wato ta Aminu Ado Bayero da ya kai ɗaukaka ƙara da kansa, ba wai shari'a ce wacce ake cewa za a yi ta don a dawo da Aminu Ado Bayero a matsayinsa na sarkin Kano ba. A'a, shari'a ce wacce ake yin ta ne domin a tabbatar shin daidai ne dawowarsa cikin garin Kano bayan an tabbatar da doka. Wannan shine, ba wai magana ce ta cewar wai yau in an yi hukunci za a ce Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano ba. An riga an huce wannan gaba ɗaya. Maganar da ake yi shine daidai ne shigo da shi da aka yi taɓa rauniyar hanya da dare shi Aminu Ado Bayero. Sannan magana ta biyu shine daidai ne zaman da yake yi a cikin gidan da yake na gwamnati ne, ba gidansa ba ne. Wannan su ne abubuwan da suke gaban kotu. To amma na yi mamaki yadda wasu suka fito daga kotu suna cewa sun yi nasara saboda an saurari roƙonsu na gyara kurakuransu, har ma suna cewa wai ai sun ma ga abin da alƙalai suka rubuta, saboda haka za a ba su hukunci kwanan nan. Ni ina ganin wannan ba daidai ba ne. In fa wannan da alƙalan za su ji abin da suka faɗa, domin yau ai ba sauraron ƙarar aka yi ba, wato sauraron abin da suke nema na gyare-gyare, amendment aka yi. Ba a ma saurari appeal ɗin ba balle a ce alƙali ya rubuta hukunci. Amma abin mamaki wai wasu suna cewa sun ma ga abin da alƙalai suka rubuta, har suna cewa ba za su so su faɗa ba. To wannan kaga ya nuna da cewar wannan laifi ne gagarumi, kuma wannan ba ɗa'a ba ce akan harkar shari'a. To amma mu abin da muke so mu sanar da masoya shine yau kotu ta zauna, sun kawo roƙe-roƙen su cewa suna so su gyara kurakuran da suka yi, kuma mu mun yarda damar su ce, yancin su ne, tunda kotu bata yi hukunci ba, idan sun ga sun yi kuskure a ba su dama su gyara. Saboda haka ba mu kawo korafi ba, mun bar kotu ta yi aikinta, kuma kotu ta ba su dama su gyara. Mu kuma kotu ta ba mu kwana 7 domin mu ma mu je mu mai da martani akan wannan gyaran, domin kuma a ƙarshe mu koma ranar 12 ga watan 12 domin kotu ta saurari wato shi kansa appeal ɗin. Saboda haka mutanen jama'ar Kano su zauna cikin nutsuwa da zaman lafiya. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu yana nan, ba abin da ya taɓa kujerarsa, babu alamun taɓa kujerarsa, domin hukuncin ma da ake tunani za a yi bai shafi kujerar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ba. A'a, magana ce ta yaya aka yi ma shi Aminu Ado Bayero ya shigo garin nan da dare, ya shiga gidan da ba nasa ba tun da gidan masarauta ne. Masha Allah.